Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masanin Karatu na 57, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Fafata ta ci gaba da faruwa tsakanin Edad da wannan goblins. Ya rage guda biyu, to amma har yanzu dai ana tana ƙasa tana dabo. Ainihin goblin ɗin da yake gefe, wanda yake ƙaddamar da wannan fasaha ta force field wadda ta rage wa Edad ƙarfi da kaso 35, ya samu bambancin saɓanin fahimta tsakaninsa da ragowar guda biyu. Duk da yake ya ga wancan haske da ya tashi yayin da suka sari gawa, to amma kuma shi a cikin ransa yana jin cewa tunda ba da shi ake fafatawa ba, dama ce wannan ya samu da zai je ya kawar da gawa. Wanda suka kawar da ita kafin ita ma ta tashi ta ba su matsala. Saboda haka goblin ɗin yanke shawara yi, ya zaro ɗan kayan da Edad ya sa ya rufe fuskar macen. Yana ma so ya gani fuskar wai wace ce ne ma ne ake ta ɗauke da ita. Za ka yi tunanin goblin ɗin zai samu natsuwa bayan ya ga fuskar ya kuma tabbatar da cewa ga abin da yake fuskanta. To amma kuma duk da haka goblin ɗin ko kaɗan hankalinsa bai kwanta ba. Ci gaba ya fara yaga rigar da take jikin wannan budurwa. Abin mamaki kawai sai fuskar goblin ɗin ta fara yin jajawur kamar ta mutane. Ko da yake ba zai fi kyau ka kira ta da ja ba, sai dai ka kira ta da ta ƙara yin kore. Bayan kore ma har ta ɗan fara juyewa tana komawa shuɗi-shuɗi. Abin mamaki da kuma abin al'ajabi, wannan goblin ɗin ƙoƙari yake ya cire kayan da yake jikin wannan budurwa, wataƙila saboda ganin kyakkyawar fuskarta. To amma za ka yi mamakin menene alaƙar goblin da kuma mutane. Kwata-kwata ba jinsi iri ɗaya ba ne, saboda haka bai ma kamata ma a ce budurwar ta burge shi ba. Bayan ɗan lokaci sai wani abin mamaki ya faru. Kafin ka ce me wannan, dunƙule ne na walƙiya ya fito daga jikin wannan budurwa a wannan lokaci. Kafin dunƙulen walƙiyar ya fito, akwai wata fulawa wadda kana gani ka san cewa hatimi ne, wadda take daidai saman ƙashi na kafaɗar budurwa. Ya haske, hasken da ya shi ne ya fara juyewa zuwa walƙiyar. To amma tunda dukkanin abubuwan sun faru ne cikin tsananin sauri, ko kaɗan wannan goblin ɗin bai ma lura da cewa haske ba ne ya fara juyewa zuwa walƙiya. Kafin ka ce mai wannan walƙiya ta daki goblin ɗin, nan da nan jikinsa ya kama da wuta, ya fara ihu, ya jefar da kansakalin da yake hannunsa, lamarin da ya sa fasahar da take riƙe Edad a wajen ta fara yin ƙasa. Kafin ma Edad ya ma gama ankara da me yake faruwa ga baki ɗaya, goblin ɗin ya ƙone kurmus. Sai a lokacin ne idanuwan Edad suka ankara da inda Rusi take, ya kuma ankara cewa to ai goblin ɗin zuwa yana yayyaga rigar da take jikinta. Yanayin fuskarsa ne ya canza, ya cika da mamaki. Ko kaɗan ko da shaƙe shi za a yi, ba zai taɓa tunanin ta wannan hanya nasara za ta zo masa ba. Dan abin da ya faru ya ɗauke wa ragowar goblins ɗin guda biyu hankali, wanda ya ba Edad dama kai tsaye ya amfani da wannan ɗan taƙi ya kai masa sara da takobinsa ta Dragon Essence. Kafin ka ce mai wannan, goblins ɗin sun zube a ƙasan matattu. Abin mamaki, haka yana faruwa sai kibiyoyin suka daina tasowa. Edad ƙarasawa yi lokacin ma da ya je lura cewa da dama daga rigar da take jikin Rusi wannan goblin ɗin ya yi yagata, saboda haka ya sauri ya sa wata rigar ya nannaɗe mata jiki. Abin mamaki, gawa ce, to amma kuma me yasa ka damu da dole sai ka ga wace ce? Yadda tambayar Goblin ɗin da yake kwance, wanda tuni ya daɗe da zama ƙonanniyar gawa baƙaƙir. Har yanzu lokacin da goblin ɗin ya mutu, alamun mamaki da yake kan fuskarsa bai fita ba. Saboda haka Edad ya yanke shawara, me zai hana ba zai gaya goblin ɗin wace ce wannan budurwa ba? Wataƙila goblin ɗin ya ɗan samu nutsuwa a lahira, ko babu komai ya taimaka Edad ya samu nasara. Idan ka damu ka sani, wannan budurwa gimbiya ce daga daular Dennis. Yadda na ji labari ni ma an ce wai waccan shekarar ta ɓata kuma ana ta neman ta. Wataƙila ma har kuɗi an sa saboda a samo ta. Kai ka ce Edad da mutum mai rai yake magana, har da yin ajiyar zuciya. Kana gani ka san zaulayar wannan goblin ɗin kawai yake. Da a ce goblin ɗin zai tashi ya ji irin zaulayar da Edad yake masa, da hakan kaɗai ya isa ya ɗaga takobi ya ci gaba da saransa har abada. A lokacin Dallas ya ƙaraso wajen da Edad yake. Abin da na ji ka faɗa haka ne, gimbiya ce da ta ɓata? Dallas ne ya tambaya. Edad kawai gyaɗa kai. Wannan dalili shi ne ya sa ba za mu bar wani ya ganta ba har zuwa lokacin da za mu samu dama mu rabu da ita. Edad yana magana yana nuna wa Dallas kayan da ya amfani da shi ya nannaɗe fuskar Rusi gabaki ɗaya da duk wajen da goblin ɗin ya yaga. Abin da dama goblin ɗin ya fara yi, cire tufafin da Edad ya amfani da shi ya rufe fuskar budurwa kafin ya fara ƙoƙarin yaga rigarta. Amma shi Edad abin da ma ya fi damuwa da shi dama rufe fuskar ne. Amma kuma tun da ya ga rigar ta fara yagewa, sai ya haɗa gabaki ɗaya nannaɗe ta, ta yadda ba ma wanda zai ganta ya gane wace ce. Bayan ɗan lokaci ɗaure gawar ya a jikinsa. Wani ma sai ya rantse kaya ne kawai ko kuma wata ƙatotuwar jaka Edad ya amfani da ita. A wannan lokaci tattare duwatsu na kiristal suka yi wanda suka faɗi daga jikin waɗannan goblins guda biyar. Kafin nan kuma suka fara dudduba cikin wannan daji da yake kewaye da su, suna so ma su gane daga ina waɗannan kibiyoyi suka taso. Bayan kimanin minti 30 suna zagaye, sai suka haɗu da wani ƙatoton rami wanda faɗinsa ya kai kimanin mita 100. Ba ma kaɗai faɗin ba ne, ba sa hango ƙarshensa. Ko da Edad ya amfani da fasaha ta spiritual essence, ba ya iya hango ƙarshen wannan rami. Ga kuma duhu da ramin yake da shi. To amma kuma abin mamaki, Edad yana iya jin maganganu da suke tasowa daga can ƙarƙashin wannan rami. Ba jimawa Immortal Dice ta turo masa da saƙo. Ka koyi sabon yare, sunan yare Goblin Tongue, wato harshe na jinsin Goblin. Saboda haka fasaha ta interracial communication ta motsa gaba zuwa matakin level 10, wanda shi ne mafi ƙarfin yadda za ta iya zuwa yayin da take mataki na tier 1. Saboda wannan dalili fasaha taka ta interracial communication ta faɗa zuwa mataki na tier 2. Bayan dama da kake da ita na ka dinga jin ƙananan maganganu ko da suna nesa da kai, ka kuma fahimci dukkanin wani yare ko da baka taɓa jinsa ba. A yanzu saboda ƙara sawarka matakin tier 2, za ka iya kashe jinka a duk lokacin da ka ga dama. Za ka iya zaɓa abin da kake so ka ji da abin da baka so ka ji. Idan hayaniya ta yawa, za ka iya kashe jinka ko ka rage masa ƙarfi ta yadda ba za ka ji abin da ake faɗa ba. Daɗin daɗawa, nisan abubuwan da za ka ji ya ƙaru zuwa kilomita 200 daga inda kake. Farashi da kake buƙata ka biya kafin ka koyi kowane yare farashi ne na life energy 50. Fasaha interracial communication ta kai mataki na level 1 na tier 2. Edit yana ji a ransa fa waɗannan fasahohi na acquired skills Duk da yake cewa tabbas ba su kai ƙarfin fasaha ta classification ba, wadda za a iya ci gaba da ƙara mata ƙarfi ana sane, sannan kuma da faɗin fasahohin na classification, to amma su ma ba ƙaramin hatsabiban fasahohi ba ne. Ko kaɗan Edad ba zai yi mamaki ba a samu wani mutum guda ɗaya wanda yake da fasaha ta akwai da skill guda ɗaya wanda kuma wannan fasaha ta sa ya zama hatsabibi a duniya. Domin fasaha guda ɗaya idan ta zo maka a daidai za ta iya ɗaukaka ka ya zamanto cewa babu kamar ka. Irin haka Edad yake ji a ransa duk lokacin da ya ga wannan fasahar nasa sun motsa zuwa mataki na tiya ta gaba. Bayan ɗan lissafi, Edad girgiza kai. Mun samu crystal na longevity har guda biyar. Ba ma buƙatar mu shiga wannan rami, duk da yake tabbas akwai halittu na goblins a cikin wannan rami da yawa. Kuma idan da za mu shiga ɗin, da za mu fi samun crystals da yawa. Shi ma Dallas gyaɗa kai ya cikin amincewa. Tabbas zai fi musu sauƙi su zagaye cikin wannan daji su lalubo ragowar ƙungiyoyin guda uku, su ƙwaci crystal ɗin a hannunsu, da a ce sun faɗa cikin wannan rami da ko ƙarshensa ba sa gani. Faɗa cikin wannan rami kamar neman halaka ne kai tsaye. Adadin lokaci nawa ne ya rage mana? Dallas ya ɗan yi lissafi kafin ya ce minti 35. Tyrant bai yi bayani akan me zai faru da ragowar ƙungiyoyin da suke ba su samu crystal da yawa ba. Ko ya yi bayani ni ne ban fahimta ba. Dallas kawai girgiza kai. Ai baya buƙatar sai ya yi bayani. Ya san dole za mu kashe juna ne saboda mu samu wannan crystal ɗin. Tambaya ita ce, ya za mu lalubo ragowar ƙungiyoyin da suka shigo? Dukkanin wani wanda ya san ya sami crystal sama da guda biyar ɓuya zai, ta ya za mu same su? Kai ka ce ana amsa wa Dallas tambayarsa. Wata nakiya ce ta tashi, kafin bayan nakiyar kuma haske ya cika sararin sama. Duk da yake akwai wannan kakkauran manyan bishiyun, sai da suka hango hasken a sararin samaniya. Menene ke faruwa? Su wane ne suke fafatawa? Yayin da ma suke ƙoƙarin fahimtar da juna, wata nakiya ce ta sake tashi daga can wani ɓangaren wannan daji. Su biyun juyawa suka yi wa juna kallon fahimta kafin su gyaɗa kai. Yanzu me za mu yi? Kai ma dai ka san cewa ba za mu karɓi wannan goron gayyata cikin sauƙi ba. Edad ne yake faɗa yana murmushi. A bayyane yake cewa wannan nakiyar da ta tashi ana sane aka tashe ta. Kai ka ce wasu ne suke tallata wajen da suke saboda su gayyaci wasu su je wajen don su ƙwace musu crystals. Tun da ke dama ƙungiyoyi uku ne, ga ɗaya can a can ɓangaren, ga ɗaya can a can. Bayan ɗan lissafi sai Edad ya yanke shawara ya fara kama bishiya guda ɗaya yana hawa. Yi tunani, idan a ce kana da duwatsu na crystals a hannunka, me zai sa ka dinga tallata wajen da kake? Tallata wajen da kake za ka yi ko kuma ɓuya za ka je ka yi? Edad ne yake tambayar Dallas. Dallas gyaɗa kai kafin shi ma ya nemi wani ɗan kututturen itace na wata bishiya da ta karye a yayin fafata da suka yi ɗazu ya zauna. Tunda yake dai dukkanin ragowar ƙungiyoyin guda biyu da suka shigo sun tallata wajen da suke. Abu ne mai sauƙi su su biyun su haɗu da juna ba jimawa kuma su fafata. Ina ganin Tyrant yana sane yake ɓoye goblins ɗin a cikin wannan rami saboda kada ma wani a cikin ya same su. Menene yasa ya fiye rowa ne? Idan da a ce ni ne a mahallinsa, da ba zan damu ba. Fitowa da goblins ɗin zan yi, kowa na bashi dama ya samu iyakacin adadin duwatsun longevity crystals da zai samu. A ƙarshe dai dole za a fafata a fitar da gwani. Baka san abin da mutane suke faɗa ba ne akan haɗamar dungeons. Har rubututtuka a kai, babu wani mutum da ya kai dungeons haɗama.
Ina ma son na tambaye kawai. Classification nawa ne da kai? Dallas ya jefo tambayarsa cikin tattaunawa. Tuntuna abin yake damunsa, yana ji kamar ya tambaya kamar kai ya tambaya. Amma dai yanzu ganin cewa sun riga sun haɗu da Edet ta hanyar kwangila, tabbas babu wani buƙatar ya ci gaba da riƙe wannan tambaya a cikin ransa. 5, Edet ya amsa ba ma tare da ya kalli inda Dallas yake ba. Haha, saboda haka dai hasashe na dai yana kan layi. Na kusa. Ina tunanin in dai hasashe na gaskiya ne, to kana da classification na psychomancy, kana da lightning elementalist, kana da gravity, sannan kuma kana da wancan classification ɗin da yake baka sauri, sannan sai kuma classification ɗin da shi ma ban san sunansa ba yake baka dama kana samar da wancan koren sinadari mai kama da wuta. Hasashenka yana kan layi. Fasaha da nake samar da gravity sunansa Violet Rose. Shi kuma wancan koriyar wuta da kake gani sunanta Dragon Breath. Shi kuma saurin da kake gani ina yi shi ma classification ne mai suna cloning. To idan haka ne, hakan yana nufin kana da aƙalla gurbi guda 10 kenan da za ka samu acquired skills. Kana wuce primary awakening ka shiga secondary awakening. Idan za ka yi amfani da kawai wannan dama da kake da ita ka ƙaƙƙara attribute point na kowane classification da zai baka, a yanzu ma kaɗai ƙarfinka ya kamata a ce ya kai matakin tertiary awakening, ko da ku farkon tertiary awakening ɗin. Idan ka ƙaƙƙara classification ɗinka da kuma yanayin ƙarfi da classification ɗin suke da shi, ina kyautata zaton hatta mutumin da yake tsakiyar tertiary awakening ba zai iya cin nasara a kanka ba. Lallai kai ɗin kana da abubuwan mamaki. Gashi dai baka ma shiga matakin tertiary awakening ba. Ina kyautata yanzu kana farko-farkon secondary awakening. Amma ƙarfinka ya kai matakin da hatta ma'abota wanda suke matakin tertiary awakening tsakiya, wanda ma suka fito daga cikin manyan gidaje, ba lallai ba ne ba su iya cin nasara a kanka. Dallas yana magana yana ji na ma shi ne, to amma kuma dai murna yake ta Edet, ko kaɗan bai ji wani baƙin ciki a ransa ba, hasali ma daɗi yake ji. Iyakacin ƙarfin da Edet ya yi, iyakacin shi ma ƙarfin da zai samu da kuma nutsuwa da zai samu. Bayan ɗan lokaci sai Edet ya tuna cewa Immortal Dice ta tutturo masa da saƙonni waɗanda bai buɗa ba. Saboda haka ya buɗe waɗannan saƙonni. Saƙo na farko akan fasaharsa ce ta Pain Resistance. Fasaha ta Pain Resistance ta kai mataki na level 10, wanda shine mafi ƙarfin abin da za ta iya kaiwa yayin da take tier 1. Fasaha ta Pain Resistance ta tsallaka zuwa mataki na tier 2 ta hanyar ƙara matakin fasaha ta Pain Resistance. A halin yanzu za ka iya kashe zafi da kimanin kaso 50. Ba ma wannan kaɗai ba, za ka iya ɗaukar ragowar kaso 50 ɗin ka cire kaso 5 daga cikinsa, ka dinga fito da shi zuwa jikin wata halittar da kake da alaƙa da ita. Kai sani cewa duk level ɗaya da za ka hau, za a sake rage maka, za a sake ƙara maka kaso 5 da za ka iya ɗauka daga jikinka ka sa a jikin wani. Fasaha ta Pain Resistance ta kai mataki na level 1 na tier 2. Immortal Dice tana taya ka murna. Ko da jin wannan saƙo sai Edet ya cika da farin ciki. Wato a halin yanzu duk zafin da zai ji zai iya kashe kaso 50, ya zama kawai kaso 50 zai ji. Sannan shi kansa a cikin kaso 50 ɗin zai iya ɗaukar kaso 5 ya sa shi a jikin wata halitta da yake da alaƙa da ita. Zuwa yanzu ya fahimci cewa zai iya kenan ɗaukar zafin watakila ya sa shi a jikin wannan gawa, tunda yake dai halitta ce da yake da kama alaƙa da ita.
Idan ma ba wannan gawa ba, to zai iya sa zafin watakila a jikin ɗaya daga cikin mabiyansa, duk da yake wannan ba shi da tabbas. Amma dai kuma me dai, ba za a rasa jikin wani abu ba da zai tura wannan zafin. Idan kuma duk level ɗaya da zai ƙara na wannan fasaha, za a ƙara masa kaso 5 da zai ƙara ɗauka daga cikin wancan kaso 50. Yayin da zai kai mataki na level 10 na tier 2, akwai yiwuwar duk zafin da za a sa masa ba zai ji shi ba. Zai iya kashe kaso 50, kaso 50 kuma ya tura shi zuwa jikin wani. Nan da nan ya fara hango nan gaba cewa ko ma me za a yi masa ba lallai ya ji zafi ba a jikinsa, sai dai ya tura zafin jikin wani. Mu haɗu a karatu na gaba.